Wato idan muna so mu fahimci Amerika da kuma dangantakarta da al'umman musulmi da duniyar musulmi, to sai mu ɗauke ta a matsayinta na magajiya ta daular Rome, cewa ita magajiya ce ta daular Rome. Za mu ji wace ce daular Rome. Wato addinin musulunci ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a duniya. Akwai manyan daulolin kafirci guda biyu. Daular kafirci mai littafi ita ce daular Rome, da daular kafirci mara littafi ita ce daular Farisa. Daular Farisa wato an riga an gama da ita tun zamanin sahabbai, musamman zamanin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. A nan ne aka gama da wannan daula. Kun ga cewa ita ba wani ja lokaci ba wajen rigima da ita. To sai dai ɗan burbushinta wanda ba za a rasa ba, wanda ya sa rigar munafunci, wanda kuma shi ma har yanzu yana nan, wato a cikin tafarkin Shi'a. To wannan ina ganin mun gama da ita daga nan. Daular Rome ita kuma ta kasu kashi biyu. Akwai daular Rome ta gabas, wacce take da mazauninta birnin da muke cewa Istanbul a yau. Akwai kuma daular Rome ta yamma, wacce take da mazauninta a birnin Rome wanda yake ƙasar Italy a yau. To wannan daula ta Rome ita ce har yanzu al'umman musulmi suke ɗauki ba daɗi da ita. Tun zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara karan farko da wannan al'umma, wato al'ummar Romawa ko kuma daular Romawa, wacce da Turawa suke cewa empire, wato ta Rome. Karo na farko da musulmi suka goga kafaɗa da wannan empire shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike da wasiƙu zuwa ga manyan shugabannin duniya na wancan zamani. Wato bayan sulhin Hudaybiya wanda ya faru a shekara ta 6 bayan hijira tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da maƙiyan musulunci na farko Qurayshawa da ƙawayensu na siyasa. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya amfani da wannan dama wanda wannan sulhu na zaman lafiya ya bashi, ya aike da wasiƙu zuwa ga manya-manyan sarakan duniya. Daga cikin waɗanda ya aikewa akwai sarkin Rome. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike sahabi Al-Haris bin Umairin Al-Azdi, Allah ya kara masa yarda, da wasiƙa ya kai wa sarkin Basra, wanda sarkin Basra wannan lokaci yana wakiltar sarkin Rome, kasancewar daular Rome tana mulkin mallaka ga ƙasar Sham ga baki ɗaya. To amma wannan ɗan aike na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan hanya sai sarkin daular Al-Gasasina wato ya kama shi kuma ya kashe shi kisan gila. Wannan sarki ana ce masa Shurahabil bin Amru Al-Ghassani. Wato daular Gasasina Larabawa ne, amma Romawa ne suka kafa daular. Wato a irin tsarin nan da ake cewa satellite state, wato Romawa ne suka kafa daular akan iyakar ƙasar Larabawa, Aljaziratul Arabiya, da ƙasar Sham, wanda a lokacin tana ƙarƙashin mulkin mallaka na Rome. Sun kafa wannan daula ne ta Gasasina domin su dinga tare musu harin da Larabawa suke kawowa. A zamanin jahiliya, daga lokaci zuwa lokaci Larabawa sukan hauro iyakar ƙasar Larabawa su shigo Sham, su yi ta'addanci, su yi fashi, su yi sata, su yi ƙone-ƙone, su koma cikin Sahara. Ya zama na in Romawa sun bi su ba su iya musu, domin Romawa ba su saba da rayuwar Sahara ba, ba su saba da tafiyar Sahara ba, ba su saba da faɗa a cikin Sahara ba. To don haka sai suka kafa satellite state, shine daular Gasasina, wato domin ta kare musu wannan hari. Kuma sai suka mai da ita ta zama Larabawa ne masu daular, domin su suka iya faɗa da 'yan uwansu Larabawa.
To wannan sarkin Gassan wanda ake kira Shurhabil bin Amru al-Ghassani shine ya kashe ɗan aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Al-Haris bin Umairin al-Azdi, Allah ya kara masa yarda. To wannan kisa na zalunci da aka yi wa ɗan aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda mun san a ka'idar diplomasiyyar duniya tun farkon duniya ba a kashe ɗan aiki. To don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ɗau abin sama sama ba. Manzo Allah ya tura runduna mai ƙarfi domin ta je ta ladabtar da wanda suka yi wannan kisa, wanda ke kisan zalunci ne kuma kisan ta'addanci ne, kuma sa alamar tambaya ne ga ƙarfin musulunci wanda a lokacin nan yana tasowa duka-duka a shekara ta 8 bayan hijira muke magana yanzu. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura runduna mai mayaka musulmi 3,000 ƙarƙashin kwamandanci na sahabbai guda uku. Sahabi na farko shine Zaid bin Harisa. Sahabi na biyu shine Ja'far bin Abi Talib, dan uwan Ali bin Abi Talib. Komanda na uku shine Abdullahi bin Rawaha, Allah ya kara musu yarda baki ɗaya. Manzo Allah ya ce ga komanda wani na farko shine Zaid, ya ce fa in usiba Zaidun fa Ja'far, wa in usiba Ja'farun fa Abdullahi bin Rawaha. Haka wannan runduna ta keto Sahara ta shigo wani wuri da ake cewa Mu'ta, wanda a yanzu wurin yana ƙasar Jordan. A nan ne suka yi karo da rundunar Romawa wacce take da mayaƙa 200,000, 3,000 da 200,000. Wannan yana nuna muku cewa wannan yaƙi yaƙi ne tsakanin imani da kafirci, yaƙi ne tsakanin gaskiya da ƙarya, yaƙi ne tsakanin adalci da zalunci. Wato an buga wannan yaƙi na kwana da kwanaki tsakanin wannan 'yan tsirari 3,000 da kuma wannan tafkekiyar runduna ta 200,000. Kuma waɗannan kwamandoji guda uku da manzan Allah ya naɗa gaba ɗaya suka yi shahada ɗaya bayan ɗaya. Allah ya ƙara musu yarda. Bayan sun yi shahada, to sai ragowar rundunar nan sai suka taru suka zaɓi Saifullahi Maslul Khalid bin Walid, Allah ya ƙara masa yarda. Khalid bin Walid sai abin da ake cewa tactical withdrawal, saboda baiwar yaƙi da Allah ya masa, ya san cewa an aka ci gaba da yaƙin nan mutum ɗaya ba zai koma Madina ba. Saboda haka sai ya shirya wata dabara ta yaƙi, sai ya dinga ja da baya a hankali, kuma yana tada ƙura, yana sauya mayaƙa na hagu su koma dama, na gaba su koma baya, domin ya nuna wa abokan gaba kamar madad, kamar reinforcement, ƙarin taimako yana zuwa daga cikin Sahara. Wannan sai ya baiwa Romawa tsoro. Khalid yana ja da baya, Romawa suna biyo shi har aka zo bakin Sahara. Sai suka ce kai, waɗannan muka shiga Sahara ‘'yan uwansu na nan sun kawo musu taimako, za su hallaka mu. Sai suka daina bin su. Da Khalid ya fuskanci sun daina bin sai ya ce to ai gudu. Nan da na ya komo Madina. Da ya komo Madina wasu sun riƙa cewa kun gudo, kun gudo. Manzo Allah ya ce a ba gudu suka yi ba, abin da suka yi shine daidai. Ala kulli halin, wannan shine karo na farko da daular musulunci ta goga kafaɗa da wato daular Rome. Kamar yadda na yi bayani, Rome ta kasu kashi biyu. Akwai Rome ta gabas, akwai Rome ta yamma. Yawancin abin da ya faru na ɗauki ba daɗi tsakanin al'ummar musulmi tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zamanin Khulafa'ur Rashidun da zamanin daular Umawiyya da ma yawancin zamanin daular Abbasiyya, duka faɗa ne tsakanin wato musulmi da kuma daular Rome. Ita daular Rome ta gabas, daular Rome ta yamma, musulmi sun fara goga kafaɗa da ita, ita ma tun da wuri a zamanin daular abin nan, daular Umayya, a lokacin da aka kaɗa wannan daula a gabas, saboda haka sai ta ɓulla a yamma kuma ta tsallaka ruwa, wannan kogi da ake cewa Albaharul Abyad, ko kuma wanda Turawa suke cewa Mediterranean. Suka tsallaka suka je suka kafa daular Amawiya ta biyu a cikin ƙasar Spain, wanda lokacin ake ce mata Andalus. To wannan shi ya kawo goga kafaɗa tsakanin al'ummar musulmi da daular Rome ta yamma. Saboda kun ga cewa daular Rome da ɓangarenta guda biyu na gabas da yamma duka Ta fara goga kafaɗa da al'umman musulmi tun da sassafe a tarihin musulmi, kuma har yanzu ba ta daina wannan ba. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Dole ne mu dinga takaitawa, muna ainihin wato tafiya a gurguje. Amma waɗannan dauloli guda biyu duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi albishir da cewa al'umman musulmi za ta yi nasara a kansu. Dangane da ta gabas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce latubtahannal qustantiniyatu wa ni'mal amiru amiruha wa ni'mal jayshu zalikal jaysh. Yace awwalu jayshin yaghzul qustantiniyya maghfurullah. Don haka zamanin Muawiya bin Abi Sufyan yana sarkin musulmi, shine farkon wanda ya kafa ɓangaren sojan ruwa na dakarun musulunci. Wannan ɓangare na sojan ruwa sun fara kai hari ga birnin Qustantiniya, wanda sahabbai da yawa sun shiga wannan runduna domin me? Domin su samu shiga cikin wannan albishir na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa awwalu jayshin yaghzul Qustantiniya maghfurullah. Manyan sahabbai sun shiga wannan yaƙi a zamanin Muawiya bin Abi Sufyan, da yawa daga cikinsu sun yi shahada. Daga cikin fitattun sahabbai da suka yi shahada akwai Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda. Dangane da daular Rom ta yamma, ita ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi albishir cewa za a ga bayanta. A cikin hadisin Abdullahi bin Amru, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifinsa, wato mai ruwa ya ce an tambayi Abdullahi bin Amru cikin biranen nan guda biyu na Rome, da Kustantiniya da birnin Roma, wanne ne za a buɗe shi da farko, wanne ne musulmi za su rinjaye shi da farko? Mai ruwa ya ce sai Abdullahi bin Amru ya sa aka kawo masa akwati daga cikin gidansa, ya buɗe akwatin nan ya ɗauko takardu. Kun san shi dama rubuta hadisi yake. Ya ɗauko takardu ya duba, sannan ya ce wata rana muna zaune gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi masa wannan tambaya, wani birni za a fara ci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce birnin Qustantiniya shi za a fara ci. Albani, sanannen malamin hadisi, Allah ya masa rahama, a lokacin da ya kawo waɗannan hadisai a juz'i na 1 na littafinsa Silsilatul Ahadisi Sahiha, ya ce laqad tahaqqaqa al-wa'dul awwal wala budda an yatahaqqaqa al-wa'du thani. Domin Qustantiniya ko da yake dai an daɗe ana ɗauki ba daɗi da ita, ba a murƙushe ta gaba ɗaya ba sai a shekara ta 800 bayan hijira. 800, ku duba huga, tun shekara ta 40 da wani abu bayan hijira zamanin Muawiya aka fara faɗa da ita, sai a shekara ta 800, amma ba daina faɗa ba. Ashe kenan daular da ta gaji wannan daula idan ta ci gaba da ƙiyayya da gaba da mu a yau ba abun mamaki ba ne. Ina ba ta fahimci wannan. To amma a lokacin nan shekara ta 800 nan bayan hijira, kusan daga sannan aka ga bayan wannan ɓangare na daular Rome. Sai ɓangaren daular Rome ta yamma ita ce ya rage ana faɗa da ita, wanda an fara faɗan lokacin da musulmi suka shiga Andalus. Aka ci gaba da ɗauki ba daɗi har lokacin da Andalus ta kori musulmi daga ƙasar, bayan sun yi kimanin shekara 800 suna mulkin ƙasar, suna yaɗa ilmi da wayewa da kimiyya, kamar yadda Farfesa yanzu ya taɓo magana akan wannan. Daga nan ne hasken musulunci ya ɓulla a Turai. Duk ilmin nan da muke gani na kimiyya da fasaha da ci gaba a ɓangarori daban-daban na rayuwa daga Andalus ne wato Turai ta ɗarsa. Amma duk da haka saboda ƙiyayya, Turai ba ta bar musulmi sun ci gaba da zama Andalus ba yadda ta kore su a lokacin da ta yi amfani da rauninsu da suka yi. To daga nan sai ya zamana wato gaba da musulmi, daular Rom ta gabas an gama da ita, daular Rom ta yamma ita ta ci gaba. A lokacin da Andalus ta kori musulmi daga ƙasarta, sai ya zamana ita ta gaji Rom. Saboda haka ta ɗau wannan sandan girma na gadon Rom. To bayanta daulolin Turai daban-daban sun ɗauki wannan sanda na gadon Rome. Daga ciki akwai Portugal da sauran dauloli na mulkin mallaka. Kuma aka zo aka gwabza wannan yaƙe-yaƙe da ake cewa alhurubus salibiya, ko kuma yaƙin da Turawa suke cewa the Crusades, yaƙin da abin nan shugabannin addini na Turai ƙarƙashin Pope Da shugabannin siyasa suka haɗe suka kawo ƙasar musulmi hari saboda raunin da musulmi suka yi. Suna ganin abin da aka ƙwace a hannun Rome ta gabas da Rome ta yamma, suna ganin za su komo da shi. Kuma sun yi nasara ila haddin ma, inda suka ci wasu ƙasashe na Sham, ciki har da Baitul Maqdis, wacce ta yi kusan shekara 80 a ƙarƙashinsu a hannunsu.
Jazakallahu khairan. To malam ya ci rabin lokacinsa, saboda haka na ga shi ma muƙaddiman yake ta yi. So saboda haka malam zai ci gaba da darasinsa har zuwa ƙarshe insha Allah.
Don haka wato ƙasa a jerin ƙasashen Turai wanda suka gaji Rome, suka ɗau wannan kambi na gadon Rome wajen gaba da ƙiyayya ga al'ummar musulmi, mafi muhimmanci a tarihi ita ce daular da ake cewa Burtaniya, wanda ita ma empire ce ƙasaitacciya wacce a da take bugun ƙirji tana cewa rana ba ta faɗuwa a kanta. Wato ma'ana girmanta a duniya da girman ƙasashen da ta mamaye tana musu mulkin mallaka, duk inda rana ta faɗi a cikin ƙasarta take faɗuwa, duk sanda ta huɗu a cikin ƙasarta take huduwa. To wannan daula ta ci gaba da ƙiyayya ga musulmi kamar yadda uwarta ko kakarta Rome take yi, kuma ita ce ta haɗe kan daulolin Turai da ma wasunsu, kuma ta yi amfani da wasa'il na yaƙi na siyasa da na soja har dai ta ga bayan daular Usmaniya. Domin daular Usmaniya bayan faɗuwar daular Abbasiya, ita ce ta mayewa daular Abbasiya wajen shugabanci ga al'ummar musulmi. Kuma wani abin mamaki na al'amarin Allah shine cewa a shekarar da Bagada ta faɗi a hannun maguzawan Tattar, a wannan shekara ne aka haifi Uthman, wanda shine ya kafa daular Uthmaniya ta Taki. Har wani malami yake cewa saqatat Bagdadu wa wulida Uthmanu walillahi fi amrihi shu'un. Wannan daula radda ta faɗi, shekarar da ta faɗi, a wannan shekara aka haifi Usman. Usman Allah ya bashi iko ya fara gina daula, har da ƙarshe wannan daula ta mamaye, ta haɗe kan ƙasashen musulmi. Sa'an nan ta ci gaba da jihadi, ta mamaye kusan rabin Turai gaba ɗaya. Duk ƙasashen nan da kuke ji na Turai na tarihi masu musulunci a tarihi, ba wanda musulmi suka je kwanan nan ba, kamar misali ƙasar Albania da ƙasar abin nan, wannan ƙasa haba wacce Bosnia da sauransu, wato duka a ƙarƙashin wannan daula ta Usmaniya ne aka wato shigo da su cikin musulunci. Amma Burtaniya ta ga bayan wannan daula, inda daga ƙarshe aka rushe daular gaba ɗaya a shekara ta 1924, yau shekara 101 kenan cif. To daga wannan lokaci sai ya zamana, wato bayan yaƙin duniya ta ɗaya kenan na ɗaya, daga wannan lokaci sai ya zamana daular musulunci, al'ummar musulmi ba su da shugabanci guda. Tun daga wancan lokaci da nake gaya muku, 1921 da 24 har zuwa yau shekara 101, musulmi ba su da haɗin kai, ba su da daula guda ƙaƙƙarfa wacce take wakiltarsu. To amma bayan yaƙin duniya na ɗaya, yaƙin duniya na biyu ya kwantar da ainihin Birtaniya. Saboda haka sai ya zamana duniyar Turai tana buƙatar wani wanda zai gaji Rome wajen yaƙi da gaba da ƙiyayya da al'ummar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa ya karɓi wannan kambin? Ita ce ƙasar Amerika. Ina fata yanzu mun fahimci inda muka faro da Amerika. Saboda haka ƙiyayyar mu ta Amerika, tun kafin a kafa Amerika muke ƙiyayya da Amerika, saboda muna ƙiyayya da uwarta da kakarta da kakar kakarta. Ina fata an fahimta. Ƙiyayya ce ta tarihi, abin da ake cewa struggle, wato fama ne da ɗauki ba daɗi da gwagwarmaya, wanda wannan al'umma tamu tana wakiltar haske da adalci da tauhidi, waccan al'umma tana wakiltar duhu da zalunci da shirka. Ina fata an fahimci wannan kyau. Saboda haka Amerika bayan yaƙin duniya na biyu, kamar yadda Profesa ya bayani, ta kafa nata tsari na duniya wanda ta girke shi akan Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nations. To sai ta ɗau wata strategy guda, shine cewa ba za ta taɓa barin musulmi su yi ƙarfi ba.
Wannan kurin shine strategy da Amerika ta ɗauka. Ba za ta taɓa barin musulmi su yi ƙarfi ba. Saboda haka duk wata daular musulunci da ta nuna alamar za ta yi ƙarfi, Amerika za ta yaƙe ta, ko da dalili ko ba dalili. Duk wata ƙungiya, duk wata haraka, kai hatta malamai ɗaiɗaiku, in Amerika ta hangi wani malami ta ga alamar yana da hasken da gobe watakila zai iya kiran al'umma, ko da sunan tajdidi, ko da sunan islahi, ko da sunan menene, zai iya gina al'umma ya haɗa kanta, Amerika za ta ga bayansa. Wannan yana rubuce, documented. Amerika ta kashe ɗaiɗaiku kamar Ismaila Alfaruki, ɗan Falasɗinu wanda ya je ya zama ɗan ƙasa a Amerika, wanda shi ya ƙullo da wannan abu da kuke ji ana cewa Islamization of knowledge. Duk wannan ilmi da aka zamanar da shi ya kai ga Islamic banking, Islamic finance, Islamic menene da muke ji, har kuma aka kafa ban, shi ya faro wannan. Sakamakon wannan hidima da Amerika ta ga yayi ga addinin musulunci, ta kashe shi mafi munin kisa a cikin watan Ramadan, bayan yayi alfijir, yayi sahur da shi da matarsa. Aka tura wani ya bubbuga masa wuka. A lokacin nan ya wuce shekara 70 a duniya, tsoho ne, amma ba su tausaya masa ba. Saboda haka Amerika ta ci gaba da wannan cewa idan ƙasa musulma ce, to Amerika ta yadda ta rabu, amma ba ta yadda ƙasashe biyu su haɗu ba. Don haka Amerika ta mai da shi siyasarta, ba wasu ƙasashen musulmi biyu da za su haɗe, domin kun san haɗewa ƙarfi ne. Amma in wata ƙasar musulmi tana so ta rabe, to Amerika za ta ziga, za ta taimaka, za ta ba da makami, za ta ba da goyon bayan siyasa, ta ga cewa an rabu, kamar yadda ta yi a Sudan, kamar yadda ta yi a binnan Eritrea, kamar yadda ta yi a wurare da dama. Ina fatan fahimci wannan. Amma kuma in ta ga ƙasashe na ƙoƙarin haɗewa, to za ta abin nan nasu. Hakanan wato dimokuraɗiyya wacce Amerika take tallanta a duniya, ta ce ita ce uwar dimokuraɗiyya ko? Tana tallan dimokuraɗiyya. Wani lokacin ma in ka ƙi saye ma sai a tilasta ma. Amerika ta sha danna wa mutane dimokuraɗiyya ba tare da suna so ba. Amma duk da haka idan mai ra'ayin musulunci ya bi hanyar dimokuraɗiyya zai kai ga mulki, Amerika sai ta tankwaɓe dimokuraɗiyyar, sai ta juya dimokuraɗiyya baya, ta nuna ma ita kamar bata taɓa jin sunan dimokuraɗiyya ba. Wannan haka ya faru a Algeria a farkon 1990s idan ba ku manta ba. Ya faru a Tunisia a ƙarƙashin fatin da ake cewa Annahada. Ya faru a Misra kamar yadda kuka sani, Mursi ya kai ga kujerar mulki, suka yi masa juyin mulki, Amerika ta kau da kai, aka yi mummunan kashe-kashe, aka yi kace-kace da dimokuraɗiyya, Amerika tana kallo da ma taimakonta. Ina fata muna fahimtar wannan da kyau. To saboda lokaci bari mu gangaro mu gangaro mu zo Najeriya. Mu Najeriya me namu a ciki? Dan me muka tsone wa Amerika ido? Dan me Amerika take gaba da mu? Dan me yanzu shugabansu ya ce zai kawo mana hari? 12 ne ko nawa malam? 12 minutes. Idan muna so mu fahimci abin da ya sa muka tsokane wa Amerika idanu, to sai mu san kanmu, mu san matsayinmu, wanda wannan yana da muhimmanci sosai. Yana da muhimmanci sosai. Me matsayin musulmin Najeriya a duniyar musulunci? To da farko sai mu san cewa musulmi ga abin da suka yi da, ga kuma abin da suke yi yanzu. Abin da suka yi jiya da abin da suke yi yau shine yake ba da haske ga abin da za su iya yi gobe. Abin da muka yi da kowa ya san shi, baya buƙatar bayani. Mun yi jihadi, mun haɗe kan al'ummatai manya da ƙanana waɗanda suka yi ɗaruruwan shekaru suna kashe kansu, suna yaƙar junansu, ta yadda birnin Kano da birnin Katsina ake yaƙi, Kano da Zazzau ake yaƙi, ina da ina ake yaƙi. Al'umma ɗaya, ƙabila ɗaya, wanda suke da harshe ɗaya da al'ada ɗaya, amma suna kashe junansu. Zalunci ya zauna ainihin wato ana sa mutane haraji, ana bautar da mutane, ana kama 'ya'ya a mai da su bayi a saiwa da turawa. Duk wannan abu da ake a ƙasar Hausa da maƙwabtanta, musulmi a Najeriya sun haɗa kai, suka yi mobilizing talakawa, suka ƙaddamar da juyin juya hali a ƙarƙashin sunan tajdidi ko kuma jihadi na Usman Danfodiyo. Wannan abu ba wata al'umma Afirka wanda ta yi wannan.
Muka kafa daula wacce ba a taɓa kafa daula mai girma da faɗi wacce ta haɗa mutane iri-iri ƙarƙashin tuta ɗaya sai a jihadin Usman Dan Fodiyo. Duk wanda kuka ga yana gaba da mu, wannan abu shi ke damunsa, shi ke hana shi bacci. Jihadin Usman Dan Fodiyo shine mai da mu daban. Ko a fuska ka dube mu da Afirka gaba ɗayan ka dube mu a fuska, mun sha bamban. Mun yi bamban da sauran mutane. In ka dubi halayenmu da al'adunmu, idan ka dubi tufafinmu, in ka dubi dangantakanmu da alaƙoƙinmu, in ka dubi hanyar rayuwarmu, mun sha bamban da kowa a Afirka ta baƙar fata. Me yasa? Saboda jiyarmu. To ba jiya kawai muka yi ba, wannan jiya ta taimake mu duk da raunin da muke da shi, mu ne muke yin Najeriya ta yau. Da yawa mutane ba su fahimci wannan ba. Amma tukunna me yasa muka yi rauni? Abin da yasa muka yi rauni saboda mulkin mallaka ne. Domin mulkin mallaka da suka zo, wannan daula wacce take tsokanewa mutane ido, bayan yanzu an kada ita, sai dai dan burbushinta na tarihi wanda yake cikin sarakanmu, wanda su ma aka canja musu suna aka ce musu sarakan gargajiya, zulman wa udwanan, sarakan musulunci ne. Amir aka mai da shi emir, Amirul Muminina aka mai da shi sultan. Ko ganewa ma ba ka yi, ina ba ta fahimta. Don haka waɗannan Turawan Ingila da suka zo suka mulke mu, dama mu ne target ɗinsu, su raunana mu domin musulunci, domin wannan abu da muka yi na bajinta na tarihi wanda ba wanda ya yi shi, kuma ana tsoron me zai iya zuwa daga gare mu nan gaba. Don haka kamar yadda Ubangiji Subhanahu wataala ya sifanta masu mulkin mallaka, ya ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun. So Turawa sun maida mu azilla, amma duk da haka mun gagare su. Bari a gurguje in gaya muku abubuwan da yasa mu ne muke yin Najeriya a yau, amma yawanci ba mu sani ba. Da farko dai, da Bature ma ya zo mulkin mallaka, mu ya mulke mu ne ta wace hanya wacce yawancin inda ya mulka bai musu wannan ba. Ya yi mana mulkin da ake ta indirect rule, saboda ya zo ya same mu da tsarin da ko gida da ya baro ba su da tsarin da ya fi wannan kyau. Saboda haka ya ga ya fi sauƙi ya bi wannan tsarin kawai, sai ya mulke mu indirectly, not directly. Wannan yake nuna cewa mun fi ƙarfin ya mulke mu directly. Ina fata za a fahimci wannan. Bature da ya mana mulkin mallaka, mun gagari ya mulke mu directly, sai dai ta bayan gida indirectly ya mulke mu ta hanyar sarakunan mu da mu'assasat namu, institutions namu. Ina ba ta fahimci wannan da kyau. Don haka muna iya cewa mun koya wa Bature a nan wajen, ko ya so ko ya ƙi, ya almajirci ƙarƙashinmu a siyasance. Abu na biyu, da aka zo za a ba mu mulkin kai, shugabanninmu a wannan lokaci suka ce ba mu shirya ba, a jinkirtar da shi. Kowa ya san an so a ba mu mulkin mallaka a 'yancin kai ne a shekarar 1957. Shugabanninmu, musamman Sardauna, Allah ji kansa, ya ce ba mu shirya ba, ba masu a dakata haka, muna da wani shirye-shirye da muke yi. Dole Britain ta dakata. Ba na jin an taɓa samun wata ƙasa da aka yi mulkin mallaka wacce aka ce za a bata mulki ta ce a dakata, kamar ita ce mai bada mulkin. Kuma dole aka dakata ɗin. Wannan yake nuna ƙarfinmu. Sai da muka gama shirye-shiryenmu 1960, aka ƙara mana grace na shekara 3, wanda shi Sardauna da shugabanninmu suna da nasu manufa da ya sa suka sa a jinkirtar da wannan. Wannan ma yana nuna ƙarfinmu. Sa'annan tun da aka kafa Najeriya, duk wani canji na ku zo ku gani a Najeriya, mu ne muka yi shi. Da farko, Najeriya Bature ya ba mu ita tana da region guda huɗu. Mu muka mai da region huɗu ɗin nan jiha 12 ƙarƙashin mulkin Yakubu Gowon, wanda kowa ya san ɗan aikenmu ne. Mu ne muka ɗora shi akan kujerar, da ya gama mana aiki kuma muka sauke shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Mun mai da Najeriya jiha 12, kuma mu ne da muka ƙara ta daga 12 zuwa 19. Mu ne muka dinga ƙara ta har ta kai 36 da muke da shi yanzu. Babu wani shugaban da ba musulmi ba wanda aka ƙirƙiro jiha ƙarƙashinsa har yau. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Abu na uku ko na huɗu, mu ne muka ɗauko hedukwatan Najeriya daga inda Bature ya ajiye ta Legas, muka dawo da ita tsakiyar Najeriya, muka ce nan muke so ta zama, kuma ta zama dole. Duk ƙabilun kudu ba sa so, musamman Yaraba ba sa so, kafirai ba sa so, na ciki da na waje, amma mu muna so.
Domin ya dace da maslahan mu kuma ya dace da adalci. Don haka aka ajiye ta tsakiya inda kowane ɗan ƙasa zai kai gare ta, domin cibiyar mulkin ƙasa ana buƙatar kowane ɗan ƙasa ya ji in ya shigo ya zama gida. Ina ba ta fahimci wannan. Mu muka ƙirƙiro local government 770 da wani abu. Ba wani shugaba wanda ba musulmi ba a Najeriya wanda ya taɓa ƙirƙiro local government guda ɗaya. Saboda haka irin waɗannan abubuwa su ne suke nuna me? Su suke nuna ƙarfinmu, cewa mu muka yi jiya, mu muke yin yau. Saboda haka maƙiyanmu suna tsoron me za mu iya yi gobe. Don haka mu fahimci kanmu kuma mu fahimci dalilin da yasa ake ƙinmu. Profesa ya yi magana akan ka san kanka, ka san maƙiyinka. Profesa ne ko malami mai gabatarwa? Profesa ne wannan magana ko? To tana da muhimmanci. Yawancin mutane ba san ƙarfinmu ba. Muna da rauni, babu shakka. In kun ga dama kuna iya cewa muna da raunane raunane, ba rauni ɗaya ba, amma kuma muna da ƙarfin da ba wanda yake da irinsa. Saboda haka duk abin da ko ga ana yi mana na kai hari, domin yanzu ana yaƙar mu ta hanyoyi daban-daban a fagage daban-daban. Wannan abin nan, neman a raba kan musulmi da ake yi, neman a raba kan Hausawa da Fulani, wannan ba kafiran cikin gida ba ne kawai suke yin wannan, kafiran waje ne ƙarƙashin jagorancin magajiyar Rome. Domin duk wani ƙulle-ƙulle da kafirci yake yau a duniya akwai hannun Amerika ciki. Mu fahimci wannan da kyau. Saboda haka su ne suke so su raba kan almuhajiruna wal ansar na West Africa. Idan ba ku san meye matsayin Hausawa da Fulani ba a West Africa, ba a Najeriya ba, Hausawa da Fulani su ne almuhajiruna wal ansar. Su ne suka haɗa kan ƙabilu daban-daban. Yawancin mutane an ce Hausa Fulani, zato suke ƙabila biyu ne a cikin Hausa Fulani. Wannan kuskure ne babba. Bari mu ba ku misali. A cikin birnin Kano akwai unguwar da ake cewa Tudun Nufawa. Shekaru kaɗan da suka wuce duk Nufawa ne a wurin, amma yanzu in ka je jikokinsu ne sun zama Hausawa, sun zama Fulani. A cikin birnin Kano akwai unguwar da ake cewa Zangon Bare Bari. A da duk bare bari ne a wajen, Kanuri ne, amma a yanzu duk sun zama Hausa Fulani. Su ɗin ne dai, ba wai tashi suka yi ba, ba korarsu aka yi ba, 'ya'yansu da jikokinsu ne sun zama Hausa, sun zama Fulani. Idan muka zo Zaria, akwai Tudun Jukun a Zaria. Da Jukunawa ne a wurin, amma yanzu in ka je ba wanda za yi gaya maka ni ba Jukune ne. Kowa ka tambaya zai ce ni ba Haushe ne, ko ya ce ni ba Fulatani ne. Ina ba ta fahimci wannan da kyau. To ba waɗannan ma ƙabilu wanda suke dama maƙwabtanmu ba ne, mun shekara 500, 700 muna hulɗa da su. Hatta Yarabawa na nesa da na kusa. Na kusa ina nufin kamar na Ilori da sauransu, da Yarabawan Kogi da sauransu, su ma wannan mun daɗe muna harka da su. Na nesa ina nufin na can abin nan South West ɗin proper, su ma suna cikin wannan kalmar da ake cewa Hausa Fulani. Domin idan ka bi garuruwa, bari in gaya muku wani sirri na tarihi. Inda da hanyar jirgin ƙasa ta bi, mun san abin da ake cewa dogo ko hanyar jirgin ƙasa. Duk inda hanyar jirgin ƙasa ta bi, in ka je garuruwan za ka samu akwai Yarabawa sun zama Hausa Fulani. Saboda haka in ka zo Zaria akwai Yarabawa a Zaria sun zama Hausa Fulani. Idan ka je misali Gusau, akwai Yarabawa wanda jirgi ne ya kawo su, domin farkon kafa railway lokacin Bature, Yarabawa su ne sama da rabin ma'aikatan railway. To duk inda suka zo aka kafa tasha, za ka ga sun zo sun tare a tashan nan saboda aiki. Musulunci ya ja su saboda kyawawan halayenmu da adalcinmu da wayewarmu. A hankali sun karɓi musulunci kuma sun zauna gari. Funtuwa nan idan ka je Funtuwa, akwai Yarabawa a Funtuwa wanda yanzu sun zama Hausa Fulani. Ko ni nan na ɗaura wani ɗana aure, Bafulatani ɗan Kano ya zo ya auri ‘yar Yarabawan Funtuwa. Kaga wannan sun zama Hausa Fulani. Ina ba bari in gaya muku yadda ake zama Hausa Fulani. Hausa Fulani yana buƙatar abu biyu kawai: ka zama musulmi, ka yara ya harshen Hausa. In kai wannan biyun ka zama Hausa Fulani. A zama ɗauka misali, mu ɗau Yakubu Gowon, tsohon shugaban ƙasa. Ai kun ga a Zaria ya taso, ya iya Hausa kamar jakin Kano, ko ba ka ba? To abin da ya rage wa Gowon ya zama Hausa Fulani, kurin musulunci ya rage masa. Idan kuka ɗau Solomon Dalung ɗin nan, wanda ya ministan wasa, ministan harkokin wasanni ko?
Me ya rage masa ya zama Hausa Fulani? Abin da ya rage masa kurin ya karɓi musulunci, amma ya iya Hausa. In ya karɓi musulunci yau, gobe zan ba shi ‘'yata, in kuma ya mata girma zan ba ɗansa ‘'yata. Daga nan ƙabilarsa ta ƙare, ya shiga cikin wannan gamayya da ake cewa Hausa Fulani. Rochas Okorocha, haka ake ce mishi ko? Ibo ne wanda ya taso a Kano tun yana yaro har ya zama saurayi, a nan ya business ɗinsa, a nan ya tara kuɗinsa, ya koma ya siyasa a jihar su, ya zama gwamna. Yana yin Hausa rangadau. Abin da ya rage wa Rochas Okorocha ya zama Hausa Fulani, kurin musulunci ya rage masa. To kuma ƙarshen wannan, ba wai ƙabilun Najeriya ne kawai a cikin Hausa Fulani ba. Akwai ƙabilun ƙasashe kamar na Ghana, kamar na Togo. Togo akwai wata ƙabila da ake cewa Kwatakwali, suna nan da yawansu sun zama Hausa Fulani. Saboda haka ba wai Bahaushe da Bafulatani ne kawai a cikin wannan gamayya da ake cewa Hausa Fulani ba. Kuma kalmar Hausa Fulani ba wai tana nufin ƙabila ba ne, tana nufin gamayya ce wacce aka gina ta kan addini da kuma wajen zama, zama na amana, zama na 'yan uwantaka, zama na adalci, zama na wayewa, wanda kowa ya zo ya shiga ciki baya so ya fita. Duk wanda ya shiga wannan gamayya ta Hausa Fulani baya so ya fita. Amma yanzu ne aka sako wannan gamayya a gaba, ake so wai sai an raba ta. Ana amfani da abin da ya faru 'yan kwanaki, wannan abin da ake cewa Fulani suna ta'addanci ko? To ya za a yi ta'addancin Fulani na 'yan watanni ko 'yan shekaru ya taɓa abin da aka yi shekara wajen 700 ana gina shi? Harsashen gina Hausa Fulani ya fara sama da shekara 500 da ta wuce. Fulani da yawanci ake gaya wa mutane wai sun zo, sun zo, sun zo. Wannan duk jahilci ne, rashin sanin kanmu ɗin ne. Kakannin Usmanu ɗan Fodiyo, kakansa na farko da ya zo ƙasar nan da iyalinsa ana ce masa Musa Jakollo. Shi ne kakan Usmanu ɗan Fodiyo na 11. Kakansa na 11. To ka ɗauka waɗannan kakannin guda 10, mu maje ɗayan, a ce kowa shekara 50 ya mutu. Shekara nawa kenan da zuwan kakannin ɗan Fodiyo? Shekara 500. To duk mutumin da ya shekara 500 a ƙasa ya wuce a ce masa baƙo, sai dai in ƙasar ta ci bayani. Obama da ya yi shugaban Amerika, ubansa yaushe je Amerika? Ubansa yaushe je Amerika? Har Obama ya zama shugaban Amerika, ubansa bai shekara 50 da zuwa Amerika ba. Saboda me? Saboda Amerika ta waye a duniyance. Amma mu nan ana so a dawo mana da jahilci, a dawo mana da baya, ana so a sa mana ribas mu koma baya. Wai mutumin da ya zo shekara 500 a ƙasa, wai shi ake cewa wai baƙo, wai ya koma, wai abin nan ya koma inda ya fito, wai shi ne ƙabila na ƙarshe da ya zo, wai ya ƙwace mulkin Hausawa. Ta ya za a yi baƙo ya zo ya ƙwace mulkin 'yan gida? Ai ba ta yi ba. Saboda haka abin da Usman ɗan Fodiyo yi, Usman ɗan Fodiyo ya jagoranci talakawan ƙasa ne na ƙabilu daban-daban wanda sun gaji da zalunci, suna neman shugabanci. Fulani suka ba da wannan shugabancin. Kwanan nan da na yi rubutu a kan wannan maudu'in suwaye Hausa Fulani, wasu masu comment a social media suna tambaya, Hausawa sun ba da harshe kuma sun ba da ƙasa a cikin wannan gamayya da kace wai gamayya ce, suna gaya mun da kace gamayya, shi ba Fulatani me ya bayar? Na ce ba Fulatani ya ba da leadership, shugabanci ya bayar. Kuma yanzu mutum komai jahilcinsa ya san muhimmancin shugabanci, domin shi muka rasa a Najeriya, shi sa muke fama da bala'i. Najeriya tana da komai, tana da arziki, tana da mutane, tana da abin nan ma'adinai, tana da faɗin ƙasa, tana da kyan yanayi, tana da ƙasar noma, tana da ruwa, muna da komai. Abin da kun muka rasa shine shugabanci. Shi yasa muke kashe junanmu, shi yasa muke kwana da yunwa, shi yasa cutuka suke mana yawa, shi yasa zalunci mana yawa, shi yasa ƙwaya ta mana yawa, rashin shugabanci ne. To Fulani abin da suka bayar gudunmawarsu a cikin wannan gamayya ta Hausa Fulani shine sun ba da leadership, kuma suna ci gaba da ba da leadership har yanzu. Wannan ba alfahari ba ne ko fariya ko wani abu, hakika ce ta tarihi wadda kowa ya san tarihi ya santa. Saboda haka mu yi hankali da maƙiyanmu wanda suke campaign na cewa wai ai gaba tsakanin Hausa Fulani. Ina fata an fahimci wannan. Idan muka yi gaba tsakanin Hausa Fulani, zai zama mun rusa aikin kakanninmu na shekara 500 ko haka da. Sannan kuma zai zama mun rusa ƙarfinmu.
Mun baiwa abokin gabanmu lagonmu yadda zai damar rusa mu da ganin bayanmu da kore mu daga ƙasar nan. Don abu na ƙarshe da maƙiyanmu suke da shi a zuci shine su tarwatsa mu, mu gudu gudun hijira, mu tarwatse, domin muka tarwatse Afirka gaba ɗaya ta tarwatse. Ba inda za mu je a yi isti'abinmu, ba inda za mu je a rungume mu ya zamana abin nan, wato an haɗe mu, sai dai mu mu haɗe mutane. To banda wannan, mu abun koyi ne a Afirka, abun koyi ne mu saboda abin da muka yi jiya, abun koyi ne mu saboda abin da muke yau. Saboda haka wannan ma yana tsonewa maƙiyanmu ido, domin mu ne kawai muka ce da Bature la bi mal'i afwahina, muka ce ba mu yadda ba, muna da abin da ya fi naka, muna da kayan gado na tarihi da ilmi da kyawawan halaye, muna da kayan gado, muna da abin da za mu nuna duniya. Ɗaruruwan shekaru da suka wuce tun kafin jihadi, shekara 300 ko 400 kafin jihadi, mutanenmu sun rubuta littattafai, har yanzu suna na ana karanta su. Muna da ilimi, ba wai Bature ne ya zo mana da ilimi ba kamar yadda ya zo da wancananka. Mu muna da ilimi, ya same mu da ilimi, kuma na gaya muku yanzu cewa mun koya masa ma ilimi, musamman a fagen siyasa. To saboda haka wannan ma yana da kyau mu san shi. Daga ƙarshe, wato abin da ake cewa recommendations, cewar duniya na ƙinmu, duniya na nufin duniya Amerika da 'yan kanzaginta da munafukai na cikin gida maciya amana. Kasancewar mu suna ƙinmu saboda musulunci, kar ya sa mu sako-sako da musulunci, mu ƙara riƙe musulunci. Haƙiƙa ma arziki ne. Wa ake ƙi? Wanda ya sa ƙishi. Haƙiƙa arziki ne, musamman ƙi irin wannan na al'umma, ƙi na siyasa, haƙiƙa arziki ne. In baka da abin da za a ƙi ka ba, za a ƙi ka ba. Inda banza ne mu wofi 'yan rakiya, waye ma zai kula mu har da ƙi mu? To amma waɗannan mutanen suna fama da abin da ake cewa al'uqdatun nafsiyya. Kafiran Najeriya, duk da wannan bokon nasu, duk da wannan kwad da suke sa su shaƙe wuya da tsumma, duk da wannan turancin nasu, suna fama da al'uqdatun nafsiyya. Me ake kiransa da turanci? Eh? Eh, kulli da turanci nake so don wanda ba sa jin larabci su ji da kulli. Inferiority complex. Haye mana da suke, haike mana da suke yi, zazzaginmu da suke yi, kashe shugabanninmu da suka yi, ƙulle-ƙulle da suke mana, ba wai suna yi don su masu ƙarfi ba ne, ba suna yi don su jarumai ba ne, ba suna yi wai don ba su da dama ba ne, suna yi ne saboda a can cikin zukatansu suna jin wani ƙasƙanci wanda sun rasa yadda za su yi da shi. Saboda haka sai suka zama hostile, sai sun ƙi mu ne sannan za su ji sun zama mutane. Ina fata kun fahimci wannan. To saboda haka mu san wannan kuma mu fahimci wannan. Don haka ba mu jin tsoro a ƙi mu, kuma in akan musulunci ake ƙin mu, to mu ƙara riƙo da musulunci, domin musuluncin shi ya kai mu matsayin da muka isa a ƙi mu. In ba don haka ba, mun isa Amerika ma ta kalle mu? Ai akwai 'yan Afirka da yawa wanda Amerika take aiko musu da umarni, ku yi kaza, ku yi kaza, nan da nan za ga shugabanninsu suna abin nan. Amma mu, mai Murtala ya ce da Amerika da ta aiko mishi da umarni? Cewa ya "Africa has come of age." Ku je ku duba wannan bayanin na abin nan, ku je ku duba wannan speech na Murtala, Allah ji kansa, wanda wannan yana daga cikin abin da ya sa a kashe shi, yana cikin abin da ya sa a kashe shi. Har yanzu muna iya ce da America no, ku yi kaza, mu ce ba za mu yi ba, domin mu ba bayan ku ba ne, kuma ba ƙasa da ku muke ba, ba ku fi mu ilimi ba, ba ku fi mu wayewa ba, ba ku fi mu kayan gado na tarihi da ci gaba da ɗaukaka ba. A lokacin da muka kafa wannan daula da nake nuni zuwa gare ta, mu kaɗai muka yi abinmu. Usman ɗan Fodiyo bai da malami cikin Larabawa. Ku fahimci wannan da kyau. Usman ɗan Fodiyo bai koyi karatu wajen Larabawa ba, duk malamansa 'yan ƙasar Hausa ne da maƙotanta. To daɗa balle Bature kuma, bai koyi ko harafi ɗaya ba wajen Bature. So mu ne muka yi abinmu da ƙwaƙwalenmu da damatsanmu da gumin da muka yarfe da jinin da muka zubar, muka kai ga manufa ta kafa daula ta adalci, ta ilimi, ta wayewa, wacce ta haɗa kan mutanen da da kashe juna suke yi. Wannan abin alfahari ne, kuma wanda suka yi wannan sun fi ƙarfin wani ya nuna musu yatsa, sai da sun lalace. Saboda haka mu san kanmu.
Wannan shari'ar da muke yi, ina nufin shari'ar da ta fara daga Zamfara, ba kowa ne zai yi wannan shari'ar ba. Bari in gaya muku, wannan shari'ar na daga cikin abin da ya sa muke tsonewa mutane ido. Wannan shari'ar na daga cikin dalilan da ya sa muke tsonewa Amerika ido da duk wani ɗan kanzaginta na ciki da na waje. Domin idan kun tuna, shugabanninmu yawanci 'yan boko gaba ɗaya, gwamnonin arewa ba wanda ya goyi bayan shari'a in ba wanda ya fito da ita ba, gwamnan Zamfara. Duk sun soki shari'a, amma sai talakawa mu suka haɗa kai, wanda ba a taɓa zaton za su haɗa kai ba. Hatta bambancin aƙida a lokacin ma ɓata yayi. Aka matsa wa gwamnonin nan akan tilas sai da suka yi declaring shari'a jihohin nan gaba ɗaya. Wannan ma wani abu ne mai kama da abin da aka yi ƙarƙashin Ɗan Fodiyo, illa kurin Ɗan Fodiyo an samu shugabanci ɗaya, wannan ku shugabancin daban-daban ne. To amma shi ma ci gaba ne wanda ya kamata mu kama shi, kai ya subuce kuma kai ya koma baya. Saboda haka mu yi alfahari da cewa mu jihohin shari'a ne. Jihohi 12 a Najeriya suna shari'a. Thuluthin jihohin Najeriya kenan. Thuluthin 36 ba shine 12 ba. Jihohi 12 suna shari'a. To saboda haka mu yi riko da wannan shari'a, mu yi alfahari da ita, kuma mu yi ƙoƙarin kan mu bari ta ɓata. Na san muna da Supreme Council for Islam for Sharia in Nigeria. Wannan abin nan, wannan mu'assasa ɗin ta ci gaba da aiki kuma ta yi amfani da ƙwaƙwalen shugabanninta da kuma abin da Allah ya hore musu wajen a faɗaɗa shari'a, inda da aka ga ta yi sako-sako a yi ƙoƙari cewa a ɗago da ita. Alal misali, ina ba da shawara a samu Shari'a State Governors Forum. Ba muna da Northern Governors Forum ba, muna da Southern Governors Forum ba, to ya kamata a samu Shari'a State Government Forum, inda za mu dinga tattauna abin da ya shafe mu, ya shafi addininmu, ya shafi tarbiyyar 'ya'yanmu, ya shafi gobenmu. Na ba ta fahimci wannan. Akwai 'yan shawarwari, ban sani ba ko, amma dai waɗannan gaskiya suna daga cikin muhimmai wanda nake abin nan. 'Yan uwanmu musulmi wanda suke kudu ana zaluntar su. Yarabawa musulmi su ne majority, amma an danne su. Ina zaton yau jihohi shida na South West ba na zaton akwai musulmi ɗaya. An dai samu musulmi kwanan baya, amma yanzu ban sani ba, ba na jin akwai musulmi ɗaya. An danne su, ƙoƙari suke shari'ar da muke da ita da kafin ta Zamfara, ita suke ta ƙoƙari su su samu yanzu. To mu mara musu baya. Alhamdulillah, Sultan ya buɗe ƙofofi da yawa wanda ya jawo su a jika, ana yin harka da su, malam ya sani. Ana harka da su a matakai daban-daban. Abin da ya fara tun daga ganin wata da waye, wannan Supreme Council for Islamic Affairs akwai su a ciki da sauransu. To mu ci gaba da wannan. Idan sun tashi suna rigima suna neman haƙƙin, mu mara musu baya. Idan muna yin harka mu kawo su ainihin wato su shiga cikin wannan abin. Abu na ƙarshe da zan faɗi muhimmi shine mu samu manufa wacce za ta zama wadiha. Lalle ne ya zama muna da manufa a matsayin mu na al'umma. Ina ji a jikina, ina tsoron cewa yanzu ba mu da manufa. Yawancin manufanmu ta 'yan dunkule-dunkule ne, ƙungiya kaza tana so ta tabbatar da kaza, ƙungiya kaza tana. Ya kamata al'umman musulmi su zama suna da manufa. Manufar ni a ra'ayina shine hukuncin musulunci. Akwai mutane da yawa ciki da manyan malamai wanda suke ganin manufarsu shine yaƙar shirka da yaƙar bid'a. Wassalam. Ba sa tunanin a kafa gwamnatin musulunci, ba sa tunanin a dawo da tsarinmu wanda Turawa suka same mu a kai suka rushe. To wannan gajartar hange ne, ya kamata hangenmu ya zama yana da nisa, yana da faɗi. Ya zama na manufarmu babu shakka yaƙar shirka babban manufa ce, yaɗa tauhidi babban manufa ce, ita ce manufar annabawa da manzanni gaba ɗaya. To amma wannan manufa kuma a lokaci guda kuma tsani ne zuwa ga wata babbar manufa, shine kalimatullahi ta zama hiyal ulya. Kalimatullah ta zama hiyal ulya. Bai isa kurin a ce mun yaƙi shirka an daina shirka, amma an daina ɗin. Ba ta yiwa mu ce mun yaƙi bid'a an daina bid'a kurin. Mutukar ba musulunci ne yake mulkar mu ba, to ba mu kai ga manufanmu ba. Kuma ta ya za a daina bid'a ɗin idan ba musulunci ne yake mulka ba? Yanzu kun ga an daina bid'a, shekara nawa ana yaƙar bid'a? Ai ba kan Izala kawai aka fara yaƙar bid'a ba. Tun kafin Izala, 'yan boko ma, kun san Sa'adu Zungur? Ku je ku karanta waƙoƙin Sa'adu Zungur, akwai waƙar bid'a. Ɗan boko ne, individual ne, Amma yana yaƙar bid'a. Mutanen mu sun san yadda ake yaƙar bid'a kuma suna yaƙar bid'a, amma an daina bid'a. Yanzu ma masu bid'ar su ma ƙoƙari suke masu yaɗa ta. Muna ƙoƙari mu yaɗa sunna, suna ƙoƙari su yaɗa bid'a. Yanzu na aka ba labari cewa a garin nan naku mai albarka Kaduna, cibiyar sunna a wannan zamanin, garin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, aka ce suna nan sun fito da wata dabara, suna ta kafa manyan makarantu da manyan masallatai, wanda ana jin kuɗin daga waje suka samu. To ba hana mutane muka yi su harkar su ba. Wannan abin da ake duk bata lokacin nan da jayayyan nan da zage-zage da sauransu, duk wannan ta'adin ƙwaƙa ne muke yi. Su baje hajar su mu baje tamu, na nufin yan bid'a, su baje hajar su mu baje tamu, a ga wanda za a siya. Amma idan muka biye musu, suna ja muna ja, suna zagi muna ramawa, sai wawaye su bi su, don sun fi mu iya wauta. Sun fi mu iya wauta. Saboda haka mu yaɗa ilimi, amma ya zama muna da manufa guda, ita ce kalimatullahi ta zama hiya al'ulya wa kalimatul ladina kafaru sufla. Ina ganin wannan gwiwa ce ko kuma gaba ce da ya kamata mu tsaya ciki. Wataƙila mala ya ƙara mun lokaci. Allah ya ƙara mishi albarka.
Kwana za a yi ana fama da malam.
Allah ya ƙara mala albarka. Daga ƙarshe ina godiya ga su waɗannan 'yan uwa matasa wanda suka ba mu wannan dama, su Dr. Umar Mansur da abokansa. Allah Ubangiji ya musu albarka, Allah ya ƙara musu taimako. Kuma yana da kyau a dinga samun wannan lokaci zuwa lokaci. Ana buƙatar irin wannan wayarwa da zaburarwa da fahimtar juna da sanin rayuwa ta yau, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya mana taimako. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.